Ya zama wajibi mu bar wannan ɗabi'a, domin ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Musamman mun yi ƙaurin suna mu Hausa Fulani ɓangaren cuta da kuma cututtuka da ciwuwuka. Ba ma rigakafi na cututtuka, sai ciwo ya ci mu magashiyan, sai kaga ana ɗaukan mutum an kai shi asibiti. So da yawa shi yasa ba ma ganin laifin wasu asibitocin. Na tabbata kai mai kallo na ka san ya faru da kai ko ya faru da ku a unguwarku ko a gidanku. Za a ɗauki mara lafiya a kai shi asibiti, sai ka ji sun ce mm, sai su rubuta muku ku kai shi kaza. Asibitin gwamnati ba yadda suka iya, sai su karɓa, amma private mafi yawa ana kawo mara lafiya za su ga wasu alamu, sai kaga sun ce ku kai shi ga asibiti kaza, ku kai shi asibiti kaza. Me ya jawo wannan? Rashin bin tsari na cututtuka da kuma shan magunguna na rigakafin cututtuka. A'a, ciwo ya ta cinka, ya ta cinka, ba za ka nemi magani ba, sai ciwo ya kai la haula wala quwwata, sai a ɗebo mutum a kawo shi wajen malam mai magani ko a kai shi asibiti. Ba abin da zai iya yi, wallahi ciwo ya riga ya ci ƙarfin garkuwar jikin. Saboda haka muke baku shawara, a duk lokaci bayan lokaci mutum ya riƙa ma kansa sabis. Idan kana da mota, kai ka san yadda ake sabis. In kana da mashin, dole ne ya zamanto lokaci bayan lokaci ka sha magunguna na wankin mara, wanda zai wanke maka ciki, wanda zai fitar maka da wasu datuttuka. Ba ma yin wannan, shi yasa so da yawa mutum zai ce na sha magani, na sha magani, ba abin da yake mun, saboda cututtukan da suke jikin shi sun fi ƙarfin a ƙirga, akwai kaza, akwai kaza. Saboda haka wannan shawara ce kyauta. Lokaci bayan lokaci ana son ka riƙa wanke idonka, abin da zai gyara maka ido, da abin da zai gyara maki ido, da abin da zai gyara maka haƙori, da abin da zai gyara miki haƙori. Lokaci bayan lokaci ana wankin ido, ana wankin haƙori. Sannan da abin da zai wanke miki ciki da mara, da abin da zai wanke maka ciki da mara. Ba wai sai an ji ba a da lafiya ba. Wannan nasiha ce kyauta. Shi yasa a koda yaushe muke baku wannan wato shayin ku riƙa haɗawa. Duk gida a dawa ya riƙa haɗa wannan irin shayi, domin rigakafi ne wallahi ga cututtukan da suke damun mu, musamman malaria da typhoid da basir da sanyi da shawara, waɗanda su ne cututtukan malam Bahaushe. Idan ana amfani da waɗannan ganyayyaki guda biyu, ba wai sai an samu matsalar ba, a haka nan lokaci bayan lokaci a riƙa dafawa ana amfani da shi, zai taimaka. Ganyen gwaiba da ganyen gwanda, ya zama to ana haɗa su su biyu, a wanke su, a riƙa dafa su kamar shayi, inda hali a sa zuma, in ba hali a riƙa dafa su haka nan ana sha. Babba ya sha, ke mai uwar gida ki sha, mai gida ya sha, a ba yara su sha. A ce aƙalla duk bayan sati 2 za ku dafa ganyen gwanda da ganyen gwaiba, zai taimaka matuƙa gaya. Wannan shine kiran da muke yi, ba wai ai ta zuwa ana ansan magani, ai ta shan magunguna. A'a, kafin cuta ta zo, kafin ka ji wani yanayi, ka riƙa ɗaukan mataki. In ka ji an ce ga maganin sanyi, ko ba ka jin shi, haɗa ka sha. Ka ji an ce ga maganin basir, ko ba ka jin komai, haɗa ka sha, domin samun lafiya. Rigakafi, Hausawa suka ce rigakafi ya fi magani. Wannan magana ce ta Hausawa, amma tana kan hanya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ya ƙare mu da lafiya. Allah ya sa ku haɗa ku riƙa amfani da shi. Idan kuma kuna haɗawa kuna yi, kuna ganin natija, kuna samun abin da ake so, to da Allah ku gaya ma al'umma su ma su yi amfani da shi.